إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ko ya haɗa fuskokinmu domin gabatar da wannan muhadara da izinin nasu subhanahu wa ta'ala, ko mu ce daura, a wannan masallaci mai albarka insha Allah da yake unguwar Dosa a Kaduna. Muna neman yadda Allah subhanahu wata'ala akan ababen da za mu faɗa. Yau muna nawa ga wata? Huɗu ko? Ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 13 ga watan goma shekara ta 2023 na Saniya. Da taimakon Allah subhanahu wataala mun sanya wa wannan karatu ne albarka insha Allah da suna cewa kawar da shubha akan cewa Abdullahi bin Zubair da Hussein dan Aliyu radiyallahu ta'ala anhuma akan wai cewa sun yi kuruji, sun yi fito na fito ga shugabanni, wanda dalilin sanya wannan unwani, wannan topic din a irin wannan lokacin saboda buƙatuwarsa da ake yi, wanda a baya wajen shekara 5, 6, 7 mun yi wani karatun irin wannan, kusan ababen da muka faɗa a can su za mu maimaita a nan, sai dai a samu wani wasu 'yan ƙararraka wanda ba mu faɗe shi a wancan wajen ba. Da haka muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Akan haka za mu ɗora karatunmu insha Allah. Sannan dalili na biyu akan haka, kasancewa yawaitar masu da'awa, masu ikirarin sunna, wanda suke fitowa da sunan sunna kuma suke dagewa da zage dantse wajen bayyana lalle lalle fa wai hurujin nan fito na fito, wai mas'ala ce wanda aka samu saɓani a kanta, bal da halin da ya dace ya ayi ko da shugaba bai zama kafiri ba, suke kafa hujjo abin nan shiboyinsu da shi waɗannan bayan Allah, ko ka ce Abdullahi ɗan Azubair ko Hussein ɗan Ali ko Suleiman bin Sa'd radiyallahu ta'ala anhum, ko su Ibn al-Ash'ath da makamantansu. Da haka muka ga cewa ya dace mu tattauna. Abu kuma na gaba da wani wanda ina ji yau ko gobe in ban manta ba zai gabatar da shi ma wani karatu domin fada da izalar Jos da suka fara. Wani dan birnin kudu ne shi ma cikin mabiya 'yan Dutsen Tanshi, wanda Ya buƙaci da irin wannan karatun, gani yake ƙarya muke, ba mu da wani dalilan da za mu tattauna. Na masa alƙawari cewa mun yi a baya, amma dai za mu maimaita. To har a baya ina ganin yana turo min ta WhatsApp irin makaryata, maha'inta, kuna jara mutane ba bisa dalili ba. Shi wancan dakta na Dutsen Tanshi ya fi ƙarfinku, kuma abin da yake yi sunna ce, kuma wannan zage-zagen na shugabanni da aibata su, wannan abin da yake abu ne mai kyawu. To kasancewa haka, ba sai na faɗi sunansa ba, muka ga dacewar inda tunda an samu irin waɗannan ababen, to mu gabatar da mu ma abin da yake wajen mu na dalilai akan irin waɗannan masail ɗin masu muhimmanci a cikin addinin musulunci. Da haka na ɗaya, kafin mu shiga gaba ɗaya, mu mun san girma da mutunci na shugabanni a addinin musulunci, wanda malamai suna cewa inda da shugaba ya rasu bai dace a binne shi ba sai an samu wani shugaba, kamar da aka yi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya bar duniya sai da aka zabo a Abubakar radiyallahu anhu, sannan aka je aka binne shi sallallahu alaihi wasallam. Haka malamai suka tafi, wannan ita ce sunnar, wanda wannan sunna ta musulunci hatta ma mai ta shiga ma har cikin demokradiyya. Yau da shugaba zai mutu, watakil ni da kai karabutu ba za mu samu labari ba, sai bayan ma an gabatar da wani an masa mubaya, sai ka ji a gidan rediyo ko TV ana taken Najeriya, sannan sai a ga muku wani ya mutu, yanzu ga madadinsa. Da haka wannan abu ne wanda ya kasance tabbatacce, kuma dalilan da suke mana nuni akan yi wa Allah da manzansa da shugabanni biyayya ba za su iya ba a cikin littafin Allah da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yanzu a ba a nan babin muke ba, babin da muke zancen fito na fito, da mun shiga can, amma ba a can muke ba. Da haka mun fara wannan muzakira mai shafi nawa ne? 26. Mun fara da bismillah, da sunan Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, kuma da salati da sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, bayan haka, fa hadha raddun harara al akh al fadil Abu Ruqayya Az-Zahabi, sunan asalin wanda yake nan ido ya taso wannan ababan da za mu karanta, hafizahullah, fa yuraddi ala man yata'allaq bi khuruj al-Husayn, nan kuskure ne, Hassan ko al-Husayn wa ibn Zubair, lakan raddi ga wanda suke makalkalewa da fito na fito da Hussein yayi da Ibn Zubair radiyallahu anhuma, Allah ya kare da gare su. Ku kula, mun faɗa haka ne, shi ma ya faɗa haka, ba wai dan ya yarda cewa sun yi fito na fito ba. Hussein bai fito na fito ba, Abdullahi dan Zubair bai fito na fito ba, kamar yadda za mu ji a nan gaba insha Allah. Fi tabrir al-khuruj, suna kawo waɗannan shubuhan ne domin su barantar manufa, su ce suna da hujja wajen ingancin fito na fito wa tazyinihi lil ammati, da yanda suke ƙawata shiga ga magarin mutane, tahta mustayat shatta, manufa ta hanyoyi masu yawa. Yace faltatafaddaluhu mashkurin, ya ce to mu shiga cikin bayani, ana kuma ababan godiya ne. Naqaltu an musharakati lil akh al karim fi muntada al aluka. Yace hada al khilaf, wannan sabanin da ake fada, ai da akwai saɓani tsakanin malamai akai. Yace ghayr mu'tabar, ba aban kallo ba ne. In ma da sabanin ghayr mu'tabar, manufa ba shi da dalilin da za a ce an yi saɓani a kansa. An gane? A ce wani sun samu saɓani akan ɗaura ƙirji sunna ne ko sakin hannu sunna ne, sai mu ce wannan khilaf zan ghayr mu'tabar, saboda me? An samu dalili, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. An samu al-Imam Malik ya rawaita a Muwatta cewa annabawa sunnonin su guda uku, duk annabawan Allah. Na ƙarshe sunna ta uku ya ce wa anna da aymanana wa anna da aymanana ala shama'ilina fi salah, mu sanya daman mu akan hagun mu a cikin sallah. Kenan dai an samu dalili, aka samu saɓani, sabanin menene? Ghayr mu'tabar, ba abun kallo ba ne. Me kake so ka ce? A ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce ka ce malamai sun samu saɓani, malamai kake bi ko magana ta Allah subhanahu wataala da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ce fal khilaf al mu'tabar huwa ma alladhi lam taqba al adilla li ahad al ara duna al akhar. Sabanin da ake kallon sa a matsayin saɓani shine wanda dalilai ba su yanke, ba a kawo dalilai yankakku akan wani ra'ayi ba akan dan uwansa. In wannan da akwai dalili karara a littafin Allah da sunna, wannan ya saba, wannan za ce sabanin ba ma ban kallo ba ne, wannan magana da wannan ya tafi ita ce gaskiya, wancan ko kallon sa ba za a yi ba. In mujtahidi ne a nema masa gafara, kuma ba za a ji abin da ya bayani ba. Yace fa in asrata ala al-ihtijaj bi khilaf salaf, idan kuma ka ci gaba ka doge akan kafa hujja da saɓani na magabata akan matsalar, ka Sa'id bin Jubair wal Hussein wa ghayrihim, kamar Sa'id dan Jubair da Hussein da waninsu, sai ce faltubriz lana dalilahum. Yace to ka bayyana mana me dalilansu, bayyana mana dalilansu aka haka. Yace fa nahnu la nata'abbad bi fi'l as-salaf al-ghayr mu'ayyad bid-dalil ash-shar'i. Mu nan ba a bautar da mu ba da mu dinga aikata ababe na magabata, a ce ai magabata sun yi kaza ko wani magabaci yayi kaza, ba tare da me ba, ba tare da wannan abin da aka ce ya faɗa ɗin nan ba da wani dalili na shari'a. Ka kula, an ce magabata sun ce kaza, wannan na nuna ma ingancin abin da suka faɗa da gaskiyarsa, saboda in sun haɗu akan magana to na abin gaskiya ne, abin da musulmai suka yarda da shi a wajen Allah ma yardajje ne, kamar da ya zo a wani hadisi. An gane? Amma an ce wani daga cikin magabata ya ce kaza, to ana buƙatar dalilinsa. In ba shi da dalili ba za a karɓa ba, musamman a samu akasinsa su kuma sun faɗi maganganun da suka fi nasa ƙarfi. Kaga yaushe za ka fa hujja da wancan? Ai ne kafa hujja da ai wani ma, ai wani, a'a, wa ya fito cikin sa ya fito na fito, ka bar su ma a matsayin haka. Cikin sahabbai sai ce Abdullahi dan Zubair da Suleiman dan Sa'd da Hussein dan Aliyu sun yi fito. Eh, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda dubu nawa ne yanzu a cikin dubanne ka kawo mutane uku kuma ka doge a aikin su, tare da cewa kamar yadda za mu ambata ga maganganun rago sabai duk da suke nuna cewa ba su yarda da waɗannan ababen da aka yi ba. Shikenan dan kai mai son zuciya ne sai kenan kenan. Yo ko zaɓe za a yi a siyasa, ai ana duba majority ko a ce ai a wasu wani sun fi yawa, shi yasa ma wani ya ci zaɓe, wani an yi an gizo ba ruwansu da su ai suka zaɓe shi ba, a shi kuma aka san musulunci. Za ga cewa sahabbai in sun haɗa kan abu inganta ya zama addini na Allah subhanahu wataala. In sun samu saɓani ana duba wanda ya fi ƙarfin dalili. Sannan in mafi yawancin su sun tafi akan kaza, ɗan kaɗan sun tafi akan kaza, yana nuna wanda suka tafi akan kaɗan akan kaza, ɗan kaɗan ɗin nan sun yi kuskure da su kuskure cikin tafiyar su a matsayin su na me, na yan adam, ba iya sahabbai ba da magabata baki da. Sai ya ce mana thumma innahu yulzimuka an yakuna hadha ad-dalil. Sannan in za ka dalilin, in ma ka ce za ka kawo, to yana lazimtarka wannan dalilin ya kasance na ɗaya khasan, keɓantacce ne, ai fil mas'alati, a wannan mas'alar, walaysa dalila aman, kada ka mana dalili ga mamme. Ka san su Idris Abdulaziz da makamantansu dalili ga mamme ne suke kawo dalilan Abdullahi, hadisi Abdullahi dan Mas'ud misali radiyallahu anhu, wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min, wa man jahadahu, an gane, man jahadahu bi yadihi fa huwa mu'min, wanda ya yake su da bi yadihi, da hannunsa, mu'mini ne. To kaga ya yaƙa da hannu, annabi ya ce ya yaƙa da hannu, kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir da makamantansu, wanda wannan dalilai ne am, wanda in ma mun bi dalilan za mu ga cewa ba ma abin da dalilan suka tafi a kai ba, su a waɗannan suka tafi a kansu.
Wancan hadisin da muka ishara na Abdullahi dan Mas'ud, wanda jahada, duk wanda ya yake su da hannunsa mu'mini ne, wanda zuwa ƙarshe. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Imam Ahmad tare da hadisin ya inganta ba, amma Imam Ahmad ya ce kai wannan hadisin da abin kallo a cikin sa ba, shi a wajen sa ya da ifanta shi. Saboda me? Yace baya kamanceceniya da hadisan Abdullahi dan Mas'ud. Saboda Abdullahi dan Mas'ud shi abin da yake rawaito hadisan yin haƙuri akan zaluncin shugabanni, tare da malamai sun mai fassara mai kyau, shi amma yana ganin kada a zo a samu irin waɗannan 'yan dutsen tension, kuma gashi an samu ɗan, kada a zo su zo su cakuɗa abubuwa. To shi yasa sai ya zo yana cewa a hadisin ma abin kallo ne, Allah ya gafarta masa da mu baki da. Na'am. Mala ya ce na ɗaya dalilin ne ya kasance mai keɓantacce a mas'ala. Na biyu ya ce sarih, ya kasance sarihar dalalati fil mas'ala, ya kasance hadisin nan sarihar dalala, manufa dalilansa a fili suke a cikin me, a cikin matsalar da ake magana a kai. Kamar ya me yake so ya ce? Na'am, ya dalilan za su kasance a fili, manufa kawai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana magana ne akan wannan matsalar da ake magana akan ta. Don in ba sarihar dalala ba ne, wani zai kama wasu maganganu wanda ba su da alaka da wannan, sai so ya nuna ma ko da a ma'ana hadisin zai iya ɗaukan wancan, amma dai sai lankwasa masu abubuwa shiga ma da su. In kuma ana tattauna mas'ala, misali muna tattauna akan kalimata haqq inda sultanin ja'ir, ni da wani ne na ta ai inda sai a gabansa, sai ta annabi ya ce ai. To malamai suka ce a irin wannan mas'ala, malaman usul suka ce wai al-muhtamal la yakunu hujja inda al-khasmi. Hadisin ko dalilin da ya kasance muhtamal yana ɗaukar wannan ma'ana ko wannan, to baya zama hujja lokacin da ake husuma. Aje shi, ni ma na je kamo wani na kamo wani, sai a nemo mai dalili. Kai yanzu da ka kawo wannan na kawo, ni ma hujja ta ce, kai ma hujja ka ce, to ya za a yi? Sai da dana ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai na kamo na hadisi na man arada an yansa li dhi sultani, wannan sarihud dalala, fala yubdi lahu ala, kada ya bayyana a fili, wannan sarihud dalala. Kai ba ka sarihud dalala wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shugabanni in sai zalunci ku ɗauka kofi ko yaƙe su kawo, kaga ba zai iya ba ko? To shine malai ya ce ana ya kasance mai sarihud dalala ko sarihud dilala da ana faɗin fil mas'ala. Sannan na uku ya ce lan yukhtalaf fi ma'anahu, kuma wanda za ka kawo dan ka kawo wanda ba a samu saɓani a ma'anarsa ba. Manufa ma'anar gaba ɗaya malamai sun tafi kan ga abin da yake nufi. Yace fa idza tataraqa ila dalil al-ihtimal saqata bihi ta'ayyun al-istidlal. Yace idan ihtimal ya shiga cikin dalili, zai iya zama kaza, zai iya zama kaza. Yace to abin da ake so a kafa hujja da shi shi ma ya faɗi, tunda saɓani yake, ya dace kowa dinga kawo maganganu mai kawai da ga abin da malaman suka faɗa. Wa illa ya ce in ba gaba fa khilafun laysa li ashabihi alai dalilun. In ba gaba sabanin nan wanda suka yi sabanin nan ba su da wani dalili a kansa. Yace bi shuhudin lati zakarnaha, da sharuɗan da muka ambace su. Yace fa madrubin bi arda al ha'id, za a jefar da shi a jikin katanga, a buga shi da katanga, shi wannan sabanin da aka yi saboda babu shi asali. Inda da akwai shi sai a tsaya a kiyaye shi, abin babu shi. In babu shi ya za sai a buga shi da bango ya tarwatse ya nasa waje. Ya ce ghairu mu'tabar, kuma ba abin kallo ba ne. Li'anna adillata man yaquluna bi man'i al-khuruj, domin dalilan waɗanda suke ta ba za a yi fito na fito ga shugabanni ba, ta tawaffaru fiya kullu hadhihi shurut, duk waɗannan sharuɗan suna cika a cikin su. Menene sharuɗan? Shine fadilatum khassa, dalilan su khassa ne, keɓantattu ne, annabi ya faɗa. Yace sariha, dalilan su a fili suke, ba sa ɗaukar tawili.
Sai na uku ya ce me? Qadiyatu ad-dilala, abin da suke nuni a yanke ke kai an san ga abin da suke bayani. Na huɗu, laktilafa ala ma'anaha, babu saɓani akan ma'anar abin da dalilan suka faɗa. Kaga su ne masu dalilai, su ne. Yanzu jiya a lafiya da Bafa Hoto ya yi, wanda Idris Abdulaziz ya yi taliki a kai, yana bayanin shi Idris Abdulaziz tukunna, ban zo kan wancan ba, yana bayanin cewa a bayan wancan ya faɗi fito na fito da waye da rashin halaccinsa, duk da ya tamiye a cikin matsalan ma. So shi da ya tashi magana, Idris Abdulaziz shi ne yake cewa to wannan zai ɗan yi taliki akan matsala. Shugaba idan ya kasance azzalimi, ba za a yi fito na fito a kansa ba, saboda yana da sojoji da makami da waye da wasu ababe makamantansu da ya faɗa na bala'i da zai auku. Su kuma malamai ba wai saboda wannan suke ce a saboda Allah ya hana, kuma sakamako in kun aikata wannan abun, waɗannan abubuwan da ya ambata su ne za su auku. Amma asali saboda mai ba za a yi ba? Saboda Allah da manzon sun hana. Sannan ya kawo na biyu kuma, in kafiri ne wannan ya halatta a fito na fito. Shi ba malamai ba kai tsaye suke faɗin haka ba. Da akwai ƙarin me? Wa zai gaya mana? Inda al-qudra, sai da iko. In shugaban ku ya kafa ya yarda, ko arne ne ku musulmai ne, za ku iya kawar da shi ba tare da an zubda jini ba. Kuna da ƙarfin da za ku iya kawar da shi, sannan kuna da wanda za ku sanya musulmi maimakon sa, mutumin kirki. To wannan ne za ku yi fito na fito. Amma in ba kudura fa, malamai tun a baya, amma ma dawo nan kusa, malamai nan kusa, su Bin Baz, su Albani, su Ibn Uthaymeen, su waye, su kafarta Gaddafi. Gaddafi kenan da Hausa da Saddam Hussein. Wancan daman arne ne asali, shiwa wancan Annusairi ɗin nan na Suriya, na Syria. Wa kenan wannan? Asad, shugaban su na yanzu ko dan Shi'a ne, Shi'a Batiniya, sai yin iskan ma sosai. To duk sun kafarta su, amma duk gaba ɗaya suka yi wa mutanen garin wasiyar cewa ba fito na fito. A sun yi radda, eh, sun yi radda, saboda abubuwan da suke na kafirci, wanda nan ba wajen baje shi ba ne. Amma mai fito na fito suka ce a'a, bai halatta ba, saboda ba ku da ƙarfin da za ku yi fito na fito. Idan kun yi, bala'in kanku zai dawo. Da duk suka yi waɗannan, har yanzu ba sa dandana. Iraki har yau ba ta dawo daidai ba, Libya har yau, kai shugabannin ƙasar ma guda biyu a yanzu haka, dawa da Siraji da ɗayanwa Haftar. Sai Syria har yanzu arnan suna taimaka masa, har yanzu dukan musulmai yake. Ka gaya min wace maslaha musulunci ta samu a waɗannan ƙasashen. Kaga kafiran ne, amma sai mai inda alƙudura, sai da iko. Iko mu mutanen unguwan nan ne, duk kowa na da makami. Yanzu za mu iya kawar da ma shugaban local government, ba ma zancen state government, balantana kai sama. Za mu iya? Ba za mu iya ba. To da haka abin nan da ya ambata ba gaskiya ba ne. Almuhim dai mala ya gaya mana waɗanda suke haramta fito na fito ga shugabanni a halin ya kasance mai azzalimi ko kuma ya kafarta, babu ƙarfi a wajen yaƙasa, suna da dalilai keɓantattu da suke magana a kai, sannan kuma dalilan a fayyace suke, sannan dalilan a yanke suke, sun yanke kawai ga abin da ake nufi, sannan babu saɓani cikin ma'anonin wannan hadisan da suke kafa hujja da su. Ya ce kuma wal khasu, dalili keɓantacce, muqaddamun alal ami, shi ake gabatarwa akan me? Akan gamamme. Zaka gane in muna buga misali da ababen da ke faruwa 'yan kwanakin nan. Yanzu yan izalar Jos ba sun fito wajen kare wasu ababe da suke na bidiyoyinsu ba, suke sakin hannu, suke kawo hadisai na sallolin sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka rawaito a wajen wansa Asa'idi da wajen wane ne haka, cewa ai a ciki ba a zancen me ba saboda dama akan hagu. To da akwai abubuwan da ba faɗa ba, ko na wancan wanda Allah zai asa salatahu, wancan wanda yayi sallar nan bai tsaye da ruku'u da waye ba, a shi ma wai ba ambaci mai ba ka ɗora dama akan hagu. To wannan ai dalili ne am muna da khas wanda ya magana ke bantacce akan me ɗora dama akan hagu cikin sallah. To ne za mu gabatar wancan, za mu ce ga hadisan duk ba su ambata ba, sai wannan ai to ai wannan ne khas, shi za a gabata akan me, akan wancan. Ina fata an gane. Wannan ya zo a game, misali yanzu a ce mutanen unguwar nan gaba ɗayansu kowa sai ya ba da harajin 5,000, sai a ce banda malam liman. Kaga bai shiga cikin mutanen ba, ya shiga, amma yanzu an keɓance me kenan, an samu wani abu wanda ya kasance keɓantacce wanda ya fitar da malam liman. Amma wancan jawabin da aka yi kafin a samu wannan ya haɗe shi da shi ko ba da shi, ya haɗe da shi. Da aka hadisan da suka zo kan cewa ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah ba ambaci waɗannan ababen ba, to wannan na nuna me? Na nuna cewa an faɗi mu'azzam mafi yawan ababen da suke cikin sallah ne. A wasu hadisan kuma aya ciki ma babu dawo al-istiftah ko da akwai su ma wani dalilin keɓantacce aka samu a ciki. In ka samu a ciki za ga sannan kai ruku haka nutsa ka hamme ka nutso a cikin ruku'unka da akwai subhana rabbil azim da subuhun qudus rabbul malaikati wa babu. A ina ka samu hadisai keɓantattu da suke nuna me ake faɗa a wannan wajen? An gane ko? A sujjada tahiyya ya ake bai zo a hadisin ba, shi ma a wani hadisi keɓantacce maka samu. Kenan kana so kai sallah sai ka haɗa me? Sai ka haɗa hadisan gaba ɗaya. Wannan an miƙe ga yadda ake kabbara harama, an yi ga yadda ake du'a wal istifta, ga yadda ake isti'aza ga basmala. Ya ambata a wannan shi kuma katin Fatiha sun makarama ta yassara ma aka min alquran, sannan karanta ga yadda ake ruku'u, ga yadda mai abu mai ake faɗa, sai ka aro wani hadisan yayi ma cikon ƙarin bayani. To a nan ne ake samun me yau baka karanta kissa ta Annabi Musa ba alaihi salatu wassalam, sai ga Allah ya ambaci wasu abubuwa a nan, nan bai ambata ba. Zubar suratul Qasas, zancen wayannan matan guda biyu masu kiwo, banda nan ba inda Allah ya sake ambata ko. Amma wani wajen sai ka ji an ce ma a kawai sai Allah ya fara baka labari ya Annabi Musa ya taho da daddare ana min janibi to nara a wani wajen haka ko qala li ahli kuthu, amma ba baka labarin ya akai auren ba, sai ka koma ina suratul Qasas. To da haka ake hada dalilai. Shi yasa malamai suka ce kafin kai magana akan mas'ala wajen tabbatar da ita ko kore ta, sai ka me sai aka ka hada dalilai akan wannan mas'ala, sannan za ka shiga kai magana akai. In ko baka yaka ba za ka yi zalunci, jahilcin ka zai bayyana a cikin wannan mas'ala din. Yace هذا طبعا مع كون صاحب هذا الخلاف مغفورا له لاجتهاده. Yace wannan fa tare da cewa shi ma wanda ya saba a cikin wannan matsala an gafarta masa saboda ijtihadinsa. Wa ake nufi? Magabatan fa da za ka kawo ka kafa hujja da su, sai a ce ma zaga me yasa ba za ka ce Aisha ba ta yi fito na fito ga Aliyu ba? An gane su Mu'awiya su waye, saboda duk malamai sun ɗauke su ba a matsayin fito na fito, a matsayin ijtihadi ne, sun kai matsayin su yi ijtihadi suka saba. Saboda haka kai ma yanzu ba za ka zo kuma su da suka yi wannan abin daga ba ma sun zo suna nadama, suna ta istighfari. Aisha abubuwan da ta yi a ƙarshen rayuwarta da yawa, da mutuwa ta zo mata ta ce a kai ta tare da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin ne ta tare da su. Da ta so abin ne ta a ɗakin ta tace domin na aikata wani zunubi babba, ina fata Allah ya taimaka. Ta yi nadama, kai kuma abin da ta yi nadama sai ka zo kana kafa hujja da shi. Wannan ai ba tunani ba hankali a cikinsa. An gane? Mala ya ci gaba da ce mana Yace walakin sai dai tare da shi ma'abocin ijtihadi ne, idza kana zalika ya ce me la nattabi'uhu ala khata'ihi, ba za mu bi shi akan kuskuren sa ba, lakin li kauni dalili dalla ala zalika, saboda dalili yana nuni akan haka cewa idza hakama al-hakim ko fa asaba falahu ajran, wa idza hakama fa akhta falahu ajrun wahid. Dan haka duk wanda yayi ijtihadi in ya kai matsayin ijtihadin ka wala ba dan kaka ce mana shi ma dutsen tanshi yayi ijtihadi ne, bai kai matsayin ijtihadi ba. Mutum da larabci yake ba shi wahala ka dinga magana ya kai matsayin ijtihadi a ina ta ina. Allah ya kiyaye mu. Yace wa ilaikum, ya ce kar na cika ku da surutu, ga wasu ba'd hadhihi al-ahadith wa ba'd hadhihi al-ahadith, wasu daga cikin waɗannan hadisan al-khassa ke bantattu ka kiyaye, as-sariha wanda suke magana a fayyace, allati la ikhtilafa ala ma'anaha, wanda babu saɓani akan ma'anarsu. Muna da littafin da na rubuta al-arba'una hadithan fi nahi an al-khuruj ala al-hukam, wanda hamma mun karantar da littafin kuma ina zamanin an ɗau sautin. To wannan wani yanki ne na wa'ancan hadisan shi ma da nan zai ambata. To ka duba gani hadisan ya suka yi bayani. Yace ad-dalil al-awwal, dalili na farko, akhraj ash-shaykhan. Ash-shaykhan sun fita wa kenan? Bukhari da Muslim. Da wani Habib dan gidan Adam Ilorin ya ce akhraj ash-shaykhan, wai wani ne shaykhan. Shaykhan ma ga abin da shaykhan yake cewa ko ya zata yadda lalle ba suna abin da khad khad nan an ce shaykhan, shi ba ya ce wai ga wani shaykhan yana cewa maimakon Bukhari da Muslim. In ka za ce muttafaqun alayhi ko me ko rawahu ash-shaykhan ko akhraj ash-shaykhan ko me akhrajahu ko me fi sahihain, tabbata fi sahihain. An gane da makamantansu da ana nufin me Bukhari da Muslim. Amma ɗalibin da yake karatu ko ɗan kankani ne na hadisi ya san wannan. Ya ce akhraj ash-shaykhan, Bukhari da Muslim sun fita fi sahihaihi ma amin a cikin sahihan sun guda biyu, wannan sahih al-Bukhari, wannan sahih al-Muslim. Min hadisi Ubadata ibn Samit, daga hadisin Ubada dan Samit radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce da'ana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu, fa bay'nahu, sai muka yi masa baya. Fa qala fi ma akhadha alaina an bay'ana, ya kasance cikin abin da ya ɗau alƙawari akan mu a cikin mu baya da ya mana, Allah nunazi al'amra ahlahu, kada mu jayayya akan al'amarin manufa shugabanci gawa ahlan wa abotan shugabanci, ba za mu jayayya da su ba. Su waye wanda Allah ya ba shugabanci akan mu? Sai ta illa an tarau kufran bawahan, sai dai illa an tarau, ka kula ya musu lambobi wai dan ai ƙarin bayani ne. Illa an tarau, sai dai an tarau ko in kun gani, manufa gani na ido kirkiri, an gane, kufran kafirci ne, bawahan ko bawahan wanda ya kasance a fili ba ya ɗaukar tawili. Amma wanda yake ɗaukar tawili ai sai an tsaye da hujja, sannan in an ƙi janyewa sannan ake kafarta mutum ko. Shi yasa ka kula sai kun gani, gani ba ba da labari ba. Dan zo wani sai baka labari kuma ƙarya yake, ko baka labari shi ma haka yaji. Kamar da Allah ya gafarta masa Albani Zaria 2009 na je gidansa mun tattauna akan wani ƙasar da ya rubuta da na yi mai nakadi cewa abubuwan da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ya saba kuma sunna da salafiyar da yake ikirarinta. To da muka je Cikin tattauna da muka shi ne yake ta kan zo waɗannan shugabannin kai ka yarda da su ka musu mubaya. Na ce a sai ni ban kai ma ne mubaya ba, an mun dai mubaya, ai wanda suka kai su mubaya manya ne, kai kawai an yi ma dole ka bi mu bi ta zai zai dai. Ai in ka dana an yi mubaya in baka nan ma ai abin ba zai yi ba. Kamar zuwa ce za a rantsar da shugaban kasa ne, a ce shugaban alƙalan Najeriya ba na, ai ba zai rantsar da shi kenan. A ce an nemi shugaban sojojin sama a wajen an rasa, an nemi shugaban 'yan sanda na ƙasa an rasa a wajen, ai ba zai yi ba. Manufa da yiwuwar fa za a yi tawaye, sai an je an nemo shi ko a raye ko a mace a naɗa wani. In ba haka ba ai abin bai cika ba. Amma ga go mutane ba sai dai a baka labari ba an rantsar da shugaban ƙasa ka ce Allah sai shi ne mafi alkhairi gare mu, ka ce wallahi bai yadda wani bai yi ba ba kai dawa. Na ce ai dai sun ya ce almuhim da ya kama sun baya, ya ce lokacin shekaru ne gwamnan mu, na ce na yi mai mu baya. Sai na ce kai fa in ba manta lokacin wane ne a nan na manta wane. Na ce ka masa baya, ya ce wannan kuma tsakanina da Allah bai shafe ka ba. Sai ce wai kai waɗannan shugabannin da kake magana ka san me ake yi a gidajen sarauta da wani? Ce ni da kai duk labari yake ni ba wanda muka gani illa an tarau, sai kun gani. Wanda zai baka labarin shi ma da za a riƙe shi bai gani ba. Sai ai jiya a masarautar Zazzau ko ta Kano ko ta ina an binne wani jaki da ransa, ko an yanka kaza ta kafarta, ko an yi waye an menene, ko wani an je ya shanye jini, an duk labari ne ba ma ji. A ce ai wani dan takara dan neman maza ne, ai wani waye dan ƙungiyar asiri ne. Sai ka gani ido da ido. Wanda zai baka labarin shi ma da zai sha matsa shi ma bai sani ba wane ne. In duk za a ta bin salsala sai ka ga wanda za a kai shi ba bai ji ba, ba shi da ya kirkiro labarin sai ya yaɗa shi. Kamar labarin da za a baka na ɗan izala, barkon izala, a ce lokacin ɗan izala ya mutu an tono an ga ya dawo jaki, ko ba kwa ji wannan labarin. In ka zo sai ka ce ai na ne, sai a ce a Kano. In ka je Kano sai a ce ai a Sokoto ne. In kai Sokoto sai a ce ai a Kaduna ne. Sai ka rasa inda aka yi. Ko wani ne yana ya zo ya sha sha sai ya koshi ya kirkiri labarin sai ya sake shi. Shi ke na mutane inna lillahi, wallahi yana mutuwa jaki yake zama, wallahi tallahi daga gaske ne an yi haka a ina ne. Shi ke nan labari ya yaɗu. Ko ya sai nono ya kai uwarsa saboda wai ta dame shi, to ba dai nono kika sha yadda ni ba, ga nonon ƙwarya guda, ke naki baba bai kauri ba ne, wallahi bai kauri ne, ke naki tsululu ne, na miki sama da yanda kike mun. Kaga duk tatsuniya ce wannan. Dan haka shi ma wannan irin wancan ne. Da haka illa an tarau, sai kun gani, ai iyanan ido da ido, kufran kafati bawahan, wanda ba ya ɗaukan tawili. Indakum min Allah fi burhan, in kun yi fito na fito ga wannan shugaban wanda ya kafirci iri-iri a tare da shi, kuna da ƙarfin fito na fito a kansa, to kuna da hujja wajen Allah don kun yi fito na fito. Wannan dalili ne sare ko a fayyace. Me yake ɗaukar tawili nan, ko me yake ɗaukar ihtimali? Babu, babu. Amma nan wani zai iya jayayya ya ce to malam ko ce ga kafirci in an gani sai da kudura, sai da iko. To annabi bai ce da iko ba. Eh, abinda muke cewa mu muna cewa mu salafiya ne, mu ƴan salafiyun ne. Abinda muke muna gane addini da ababen da magabata suke fahimta suka aikata. In ka duba za ga aikata abin da suka aikata kenan. Lokacin Hajjaj, wasu sun yi fito na fito da akan Hajjaj, akan cewa kafiri ne. Amma tare da haka an ban manta ba, Hassan al-Basri aka je aka same ya ce ni ma ina kudurta cewa arne ne ba musulmi ba ne. Yace amma ku yi haƙuri ya fi muku alkhairi, saboda ba ƙarfin fita. Ku yi haƙuri ku ga abin da annabi ya ci gashi na suka fito na fito duk gaba ɗaya kafin yamma da an buge su. Maslaha aka samu. Su waɗannan da suka yi wannan su da 'yan Falastin duk ɗaya ne. 'Yan Falastin kai mutum ya to da iguwa da bindiga da bama-bamai, ka ɗauko wai dutse kana buga masa, kana shace masa hanci. In ban da kai mahaukaci ne. A wannan addini aka ce a haka?
Ba dai musulunci ba. Wannan ai ko sulhu ya zo ya nema kwayi ta dole ba inda za ka yi a gama ya tafi, ku tsira da mutuncin ku da addinin ku. Ta lallaba ku samu ƙarfin da za ku samu, sai a zo a buga. Ai ja da baya wai jira go ba bene ne ba, ba tsoro ba ne, shirin faɗan ne. Shi ne zai ɗan ja baya, in ya ga yadda ya daɗin ya masa, sai to a waje ya zo ya kawo hari. To shi ne. To don haka da tarihin magabata za mu ɗauko wancan ƙarin cewa me sai an samu kudura, ko da an samu kafirci sai da kudura. Wannan za mu kawo maganganun har sai Ibn Hajar sun kawo wannan jawabin, zai zo mana nan gaba. Mala ya ce fa afada qawluhu, fa afada sai ya fa'idanta da menene qawluhu, fadan sa sallallahu alaihi wasallam, illa an tarau, har sai kun ga, ai annahu la yakfi mujarrad adh-dhanni wal isha'a, cewa zato da isha'a da jita-jita ba a wadatuwa da shi. Ai gwamna ya kaza, kun gani ko yayi kaza, gwamna ai an ce dama ai barawo ne, ai je ma ya saci kaza. Wai a'a, isha'a ce wannan ko zato. Ai muna zaton kana ganin sa da haka yake, gidan gonan nan nasa ba da ya yake ya wai. A'a, ba Allah ba ya yanke hukunci da haka. Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Umar ya ba shi gwamna. Shi da ya je can garin sai ga a gari ne na business, an ba da ɗan kuɗin da yake hannunsa da ɗan albashinsa, sai fara kiwon dabbobi da noma. Nan da nan Allah ya sa albarka, sai ga Abu Hurairah ya haɓaka, ya samu kuɗi da yawa. Sai mutanen garin sai suka je suka kai shi ƙara wajen Umar, sai Abu Hurairah ai maha'inci ne, yana ɗiban kuɗi a baitul mali, yana wanda kayan da ya ga dama. Umar ya ce a kira masa shi. Yana zuwa ce ya kai makiyin kansa, mun aika ka kula da al'ummar musulmai, ka je ka ha'ince su, ka ci dukiyarsu. Sai ta ni ban ci dukiyarsu ba. Ya ce ni ga abin da ya faru, kasuwa na ga kasuwanci, na juya kuɗi, na kiwo wannan tafi wannan wannan, har na haɗa garken da kake gani. Sai Umar ya yi bincike, sai tabbata abin da Abu Hurairah ya faɗa gaskiya ne, ba ƙarya a ciki. Sai ba shi haƙuri, ya ce koma. Ya ce a'a. Ya ce ina tsoron ababe guda biyar ciki. Ya ce ina tsoron a zage ni kamar da ka aikata yanzu. Ya ce ina tsoron kuma a hukunta ni ba tare da bincike ba. Ina tsoron zuwa ƙarshe ce ba za a koma ba, ni ma na gawa. To kaga wannan da ba a bincike ba za a gano wanda ya samu kula. To yanzu wani yana gani da cika gwamna yana hawa wannan gidan nan, da kaga wannan ne gidansa, amma yanzu duk layin nan da gida a gidan uban wa ya samu kuɗin, a waye, a menene, kaza kaza. Kuma wallahi ba wai ina dole musu gindi ba na cewa wai ba a saka kuɗin komai. A in an yi bincike wata girka ta kuɗin nasa ne fiyo, wata girka ta daunatan da ba nasan ba a haɗe, ba gaba ɗaya ne na wannan har gidan ba. Saboda haka duk ba mai bincike ba ka gani ɗauke kanka, kaka shiga cikin masu husuma da shi ranar alkiyama. Kai, ai gwamnan nan ya saci kuɗi, kai kaga wani gidansa, kaga filayensa, kaga gidan gonarsa, kaga kaza ɗinsa. Sai ka zo Allah tambaye ka ya aka ka sai ya sata, a ina tare kuka sata, yaya? Sai ka kasa ba da amsa. Ai na ji kaji, eh za ka ga da kaji, tunda kaji ka yaɗa. Yace mana wa inna ma yajibu an nara zalika al-kufra, ya zama wajibi mu ga wannan kafircin, imma bi ru'yati al-basariyya, ko da gani na ido, aw bi ru'yati al-ilmiyya, ko da gani na ilimi. Al-ilm ya ce shi ilimi fala yajuzu al-amal bi mujarrad al-khabar fi zalika, baya halatta da ba da labari ko a baka labari ka ce ai ina da ilimi akan wannan. Kamar ya ko dai ka gani da idanka, kamar ya ka gan shi duk shekara shi ma da shi ake tafiya Senegal, ana tafiya ana roƙon iya, ana kaza, ana wane ne. Wannan kafirci ne a fili, ba ɗaukan tawili. Ko kuma me, ko kuma ya kasance manufa a gan shi da ilimi, ba gani na ido ba, na ilimi. Ka gan shi maganganunsa da wanda suke kusa da shi da wanda yake ƙarfafa da wane ne, dai yan faiwa ne, yan hakika. Ya tsani addini, Duk inda aka ce za a tsaye da sunna da yana yaƙar su da waye, wannan shi ba alama ce a fili, ilimi ya nuna haka. Ina fata an gane. Don haka sai da ilimi mala ya ce na biyu, ar-ru'ya, hadhihi ru'ya muta'alliqatun bi mahall ala huwa ulul amr. Yace wannan ganin yana da alaka ne da waje, shine ne shine shugabanni ake magana. Wa hadha bayyinun, wannan a fili yake min siyaqil hadith, kaga sarihul dilala kenan ko daga siyaqil hadith. Yace fa taqdirul kalam, ya ce kaddara magana filla billah ka gane ta sosai, illa an tawo ala ulil amri, sai dai in kun gani ga shugabanni kufran kafirci bawahan a fili kirkiri. Na uku ya ce annahu la yakfi ru'yatul ba'd lidhalika al-kufr duna al-ba'd al-akhar, baya wadatarwa ganin wasu su ce sun ga kafircin banda wasu, don ka san dan siyasa ba abin da ba zai ba, dan zai ce wallahi da shi ma aka yi amma ya tuba shi. Ko ba ka ji ne wani da a Kano da yake bayani cewa wannan jan hula da yan kwankwasiya suke sa, ya ce da shi aka je wajen boka Maharazu a India, shi ne ba su wannan hula, ya ce su dinga sawa, kuma ya musu bokanci da waye. Ya ce wallahi da shi aka je, da shi duk aka yi komai a wannan wajen shi, amma yanzu ya tuba tun da ya bar kwankwasiya, ya tuba. Kuma in kwankwasa ya isa ya cire wannan hula ya yawo ba jan hula, ya ce wallahi mutuwa zai. Ai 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 maganganu kala kala. Shi fa wannan ɗin kuma kafin lokacin suna tare, shi ne ya ce sun je da kwankwasa harami, da suka je harami Laraba suka zo aka kewaye shi, bawan Allah mai tsoron Allah mai addini mai kaza, an zo za a ja sallah suka na tura shi ja sallah, da ƙyar ya amince ya ja sallah, da suka ji ƙira'a hankalin su ya tashi yadda ya iya ƙira'a shi da bola. To irin wannan ne za su zo su ce ba mun ga kaza ka yadda su da za su zo yanzu gobe yana suna sake laifin sai kuma ya sake canza magana ya gyara ta. To da haka irin wannan dole fa baya buƙata wai wasu mutane uku huɗu musamman go su zo su ai mun gani dama ai yana kaza yana kaza, a'a wannan baya halatta da hukunci na shari'a kansa. Yace fa idza alima al-ba'd kufrahu, fa idza alima al-ba'd kufrahu, idan wasu suka ga suka san kafircinsa, ya ce me likaunihim, saboda su ittalau alaihi, sun ga wannan kafircin bi dariqatin aw bi ukhra, da wata hanya ko da wata, dun al-akharin banda wasu, lan yukhraj alaihi minhum, ba za a fito na fito da shi ba saboda su. Ka kula, wannan kaida ce mai kyau ba. Wani zai ce malam mai dalili? Eh, muna da dalilai na aiki na magabata. An zo an samu dan gidan Hussein, shi da Ali bin Hussein radiyallahu anhu, lokacin da aka kashe babansu duk suna tare a Karbala, aka tattaro su aka to da su wajen Yazidu. Suka zo na wajen Yazidu kwanaki, sai gama kwanakin ya ga alama kamar sun gaji da zama na ya ce zan takura muku, duk inda kuke son zama nan za ku zauna, ku yayan dan uwana ne, ina kuke son zama? Suka ce Madina. Sai ya muku ya haɗa runduna, ya haɗa kayan alkhairi da albarka, ya ba su, ya sake ba su haƙuri, ya musu jajan kashe babansu ba a san ransa ba, wanda ya la'anci ma wanda ya aikata wannan da waye da menene, ya haɗa aka so aka kai su aka ajiye su cikin aminci. Na kwana biyu ana so a fito na fito ga Yazidu, aka zo aka same shi, kai mutumin nan fa kafircinsa ya bayyana, yayi kala kala, waye ya ce a ni ban gani ba, yana shan giya, yana gaza, ya ce a ban gani ba. Ya ce ni na lazimce shi, na gan shi yana son ilimi, yana son alƙur'ani, kuma yana son sunna. Ya ce ai mu mun gane shi, to in kun gani tare kuka aikata, in dai kun gani to tare kuka yi, giyan ma tare kuka sha.
Suka so wallahi tun da ka haka sai mun takura ba ka fita. Yace zan fita yanzu, amma zan kasance mafi alkhairi cikin ƴaƴan Annabi Adam guda biyu. Ba zan fita da makamina ba, zan fita sai dai wani makami ya zo ya same ni kashe ni, amma ba wanda zan kashe. Suka ce tafi, ba mu buƙatar ka. Suka yi nasu waje. Kaga me ya aikata? Shi ya yi hukunci da mai zahiri, amma yanzu shi isha'a an ce yana shan giya, yana kaza, baya ya ce duk ya zo na har cikin jawabin da suka yi da suka ce ai wata kildan ya ganka ne, ce to ni menene ni ina karabutu ko dan ya gane zai ji tsoro na, me zan masa in yayi? Ka kula wannan sai a ce ai dan ya gani ne ya kara kadan wane ne da wani abu da za ka yi masa ko tare masa arziki ko masa hukuma da za ka yi, dan haka tsoron ka na me zai ji? Kamar shugaba gwamna ne ya zo nan ya ga kawai kada ya wani abu, me za ka yi masa da zai ji tsoron ka? Da haka wannan abin da ya faɗa abu ne sadidi, babu dogon labari a kansa, tabbatacce ne. Sai ce mana fayajibu haka ne al-ijma'u fi zalik, ay ijma'u ahli al-hal wal aqd. Yace ya zama wajibi a sami ijma'i akan haka. Me yake nufi ijma'i na ahli al-hal wal aqd? Masu ɗorawa da warwarewa. An gane? Yanzu su waye za mu ce ahlul halli wal aqdi? Masu tsamara, sojoji, ‘yan sanda, waye, duk waɗannan su ne ahlul halli wal aqdi. Su ne in sun soke ya sauko, in sun dora ya ɗoro. A baya malamai ne da manyan gari, su ne ahlul halli wal aqdi. In shugaba ya wani abu ko ya ba daidai ba, za su iya cire shi su ɗora wanda suka ga ya fi cancanta. An gane? Amma yanzu ba, yanzu a sai dai sojoji su ma kuko, shine ahlul, su ne ahlul halli wal aqdi. An sun zo kuma za a rantsar da kai su ma mubaya, sun yi al'aqdu. An sun warware ka, sun yi alhallu. An gane? To ya ce su ne za su yi wannan, ba wai wani ba. Wa mimma yash'u bidhalika lafzu taraw. Yace abin da zai ma nuni ga haka shine lafazin illa an tarau, sai kun gani, ai antum jami'an, gaba ɗayan ku. Yace wa illatu zalika, illa haka, annahu idza alima al-ba'd kufra al-imam, sai idan wasu sun san kafircin shugaba, wa khafiya zalika anil akharina, ya buya akan ragowar, yace to me zai faru? In kasaman nasu, sai mutane su rabu gida biyu, limuwalin lahu wa munafi, da wanda suke tsora ko kun ce ya kafarta za ku je ku kashe shi, to ragowar ba su yarda ba, su kuma sai su fito kare shi. Sai ku dawo yaƙi akan me? Junanku. Ku dawo yaƙar junanku. Ku da kuke so a kawar da shi, kun dawo yaƙar junanku. In ya ga zai sha wahala ya ba ku ta buga shi, ya tsallake ya shiga jirgin sa ya fice daga ƙasar ba. In ƙasa ta daidaitu ba ya samu dama ya dawo, in ba ta daidaitu ba dole sai an ce shi ya yi gudun hijira ya bar ƙasar gaba ɗayanta. Ka kun kace kanku ko? Da haka malam abin da ya faɗa kenan. Wa fi hadha fitnatun lil umma, a cikin wannan da fitina kuma ga al'umma baki da. Sai ce wa afada qawluhu kufran, yace haka nan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin da ya gabata, faɗin sa kufran kafirci, ai annahu la yakfi al-fusuq walau kabura, cewa fasikanci a ce shugaba yana shan giya, yana zina, yana tata, yana kaza, yace wannan baya sanyawa a fito na fito a kansa. Yace ka zulmi, kamar me? Zalunci, wa shurbil khamri, da shan giya, wa la'bil qimar, da tata, wa listithmarin muharram, da neman kuɗi na haramun. Istithmar shine kasuwanci na haramun, na bitcoins ɗin nan da makamantansa, kuɗin neman kuɗi na kasalallu. Wani zaune da yan waya to ya danna ya samu 100,000, zancen banza. Ka gama manin suna sana za su baka 200,000, ka sa ta kuma ka dawo baka da kwasi, sai ka da sai a ce ta faɗi, sai ka ga account ya da zero ba komai. A haka suke, in sun so su cuce ku sai su ɗan saka.
Mutane 40, 50 a unguwa ka ji suna ta mun samu, mun samu, yayin da sama da mutane 1000 kuma za su zo na kulansu. Kaga sun mai shi ma wancan wannan yana shi ma yayin da su ma ragowar mutanen su kuma da ma wanda ya ci shi ma zai sake ninkawa ya tura. In ya samu da 50,000, yanzu wannan abin da ya yi sai kuɗin ya sake nemowa ya hada da 30,000 ya dawo 80 ya tura da sababbin da suka shiga, da duk wanda ya shiga ta hannunsa shi ma zai samu shi zai samu kaza, da sai wuf kuɗin ya wuce gaba ɗaya, an yi aikin banza. Ko ba haka ake ba? Ana za ta fashe, za ta fashe. Yace wa fi hadha fitnatun lil umma. Na'am. Yace kai ya ce wa safqu dima, da zubar da jini. Yace wa afada qawlu, haka nan fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fa'idantarwa cewa bawahan da yake kafirci bawahan me kenan kiri-kiri ko, ya ce yana fa'idantar da cewa annahu yushtaradu an yakuna dhalika al-kufru sarihan zahiran, ana sharɗanta wannan kafircin ya kasance sarihan a fili yake, zahiran karara kenan. Yace badiyan ya bayyana. Yace wannan dole ya kasance haka, in ba haka ba kuma yin tsallake sarihan zahiran hukumu inda ahlul ilmi, wannan shine hukuncin sa kuma sai koma wajen malamai. Bi ay yakuna muhtamalan, bi alla yakuna muhtamalan li ta'wilin, saboda kawai ne ya kasance yana da mai muhtamal ne na tawili, kamar ya zai iya ɗaukan tawili. Kwanaki na idar da sallah ni ne liman, wani ya tashi yana nafila, ba mutane sun dan fara watsewa, yana nafila ina tasbihi na, sai a gabana Allahu akbar yake, ni kuma ina fuskantar sa. An gane? Yanzu da wani zai zo sai bidiyo ya ce gashi ana malam sujjada, ko ba haka ba? Kaga wannan muhtamal ne. Da na ga ta ya sai na juya kawai bai ba na bashi ba, ba shi kenan ba, sai da wata ta bayan ka shine yayi sutura ko. To wannan shine, to irin wannan zai iya ɗaukar tawili. An gane? Kawai ya zo Allahu akbar kana sami Allah ya tafi sujjada, ko kuma ka buɗe babban rigarka sai a ɗau hoto ko a ɗau bidiyo ta ce kaga mutanen nan suna cewa salafiya salafiya, jibin da wani yake sai mai ibada yana mai sujjada kaza kaza kaza, sai ga labari wuf, sai ka je NBBC sun yada ga wani malami shi ma an samu da su, sai ka je hukuma tana neman ka, za ka tada hankali a ƙasa. Sai a'a, mai wani ya faru ne? Sai ni ban san ba me aka yi ba, gashi kai bidiyon ma ba za ma ka iya tuna ba, ba a yi wasa ba, baka ma san lokacin da aka yi ba. To amma kaga muhtamal irin wannan. To da haka in irin wannan ne kaga sujjada ga wannan Allah kafirci ne. Nan kuma a zaton shi wanda ya ɗau bidiyon ko wanda ya gani yana ganin kamar ana liman sujjada ne, yayin da shi kuma liman bai ma shi ba ma abin da ya ɗarsa a zuciyarsa, shi ma mai ba abin da ya ɗarsa a zuciyarsa. Da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani ai sallah, ai sujjada ko ai sallah a gaban wuta. Annabi ya hana, saboda kamar sai ne da masu mai ba bautar wuta. Yanzu da za kunna kendir ko fitila kana sujjada tana gabanka, wani ya zo ta zai iya cewa wani yana bautar wuta, ko ba haka ba? Ga wuta a nan kaza kana kamar kallon ta kake, wani yana zuwa da ce inna Allah malam daman shi ma dan bauta wuta ne, baba dutse ne, ai kaza. To dole muhtamal ne. Shi yasa da wasu abubuwa kafirci ne, amma wasu abubuwan ba a nema ba a nufatin kafircin ba, kai ne za ga kamar an nufata. Wasu abubuwan kuma a'a, eh kafircin ne an yi sa amma ba a san cewa kafircin ba ne. Wanda suka yi suna buƙatar ilimi a karantar da su. Wa alaikum salam. Kana zuwa ka ce mai kafirci ne, sai ta mamaki, ya ce malam wallahi tun yaushe ina yi ban sani ba, daga yau na daina an Allah da kaza, shikenan sai ka kafirta shi. To dan haka kada ya kasance muhtamal. In muhtamal ne bi Allah ya kuna muhtamalan li ta'wilin, Ta yadda kada ya ɗau ta abin ihtimali na tawili, manufa za a iya tawili a ce ai ga abin da ake nufi. Qala al-Khattabi, Khattabi ya ce ma'ana qawli bawahan, abin da ake nufi da fada Annabi sallallahu alaihi wasallam bawahan, ya ce yuridu zahiran badiyan, yana nufin zahiran wanda kafirta ya kasance a fili, badiyan wanda ya fito karara. Yace wani menene wazada ash-Shanqiti ya kara ya ce ai la lubsa fihi, babu me manufa kafirci ne a fili, ba abin da ya sha kuɗa wanda zai sanya ka kamar shi kamar ba shi ba. An gani gashi nan ƙarara kenan. Yace mana ai annahu la yakhfa ala ahadin, kada wannan kafirci ya koye wa kowa, anna hadha alladhi waqa'a fihi al-hakim, cewa wannan abin da shugaba ya fada kansa kufrun, kafirci ne ghayru muhtamal li ta'wilin, wanda ba ɗaukan tawili, wanda ba ɗaukan tawili. Ina ganin mu dan dakata nan saboda a yanke rikodin din da ake ka aka yin da ba zai ɗauka ba, wallahu alam.